لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل, وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, 18 ga watan ɗaya, shaharullahil Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Yuli, watan bakwai, shekara ta 2026. Ga shi Allah ya kaddara haɗa fuskokinmu a cikin wannan gari mai tarin albarka, garin Buda, ƙaramar hukumar mulki ta Kajuru, a cikin wannan jihar mai albarka ta Kaduna. Ɗan uwa musulmi, wannan taro namu Allah ya albarkace shi da haɗuwar manya-manyan limamanmu na wannan yanki mai albarka da kuma sarakunanmu na addini, ga mai girma hakimin Kajuru, Alhaji Mustapha Lawal, da 'yan majalisarsa. Muna roƙon Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon rai, ya kama hannunku ga alkhairi cikin wannan shugabanci da ake gabatarwa. Iyayenmu maza da mata, 'yan agaji, social media, masu ɗauke-ɗauke amma na alheri, muna fatan Allah madaukakin sarki ya rubuta ladan wannan al'amari cikin mizanin kyawawan ayyukanku. Jagororin ƙungiya na wannan gari da limamai da suka yi silar sake dawowar wannan gari, ina roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, ya haɗa mu da ku gaba ɗaya cikin ladan wannan aiki. To yan uwa, ganin lokaci ba zai ba mu ba, wato duk wata masifa in dai ta harka da imanin ka to mai sauƙi ce. Kamar yadda Abdullahi dan Umar ya faɗa, babu babbar masifa irin rabuwa da imani, musamman a wannan lokaci da muke ciki mai matuƙar haɗari. Duk rayuwarka idan ka ƙare ta akan imani to ka ci nasara. Shi yasa za ku ga mafi girman abin da Allah ya aiko annabawan su kira a kai shine tauhidi, kaɗaita Allah da bauta. Mutum ya yi ƙoƙari ya tsare aƙidarsa, ya tsare imaninsa. Mafi girman abin da annabawa suka yaƙa, suka yi faɗa da shi, shirka da Allah, haɗa wani da Allah wajen bauta. Ya ku ƴan uwana masu daraja, wato mu kalli Mu'adh bin Jabal, matashin sahabi ne kuma alaramma ne, masanin Alƙur'ani, alhafiz gangaren, wanda tun annabin rahama yana da rai ya yarda Mu'azu ya san Alƙur'ani. So huɗu manzon Allah ya ce a je a karɓi Ƙur'ani a hannunsu tun yana da rai, yana tsakaninsu. Wanda duk annabi ya yarda ya san Alƙur'ani to an gama, domin shi baya bin son zuciya, baya faɗin son rai. Baka iya ba, ba zai ce ka iya ba. Yana da rai ya ce a je an shalla Ƙur'ani a hannunsu. Mu'azu bin Jabal matashi ne, masanin Alƙur'ani. Kuma ƴan uwa, an ce ƙirar halittarsa tana kama halittar Annabi Isma'il, a tsaye yake, kuma Allah ya ba shi basira da hikima. Shi yasa Annabi ya tura shi aikin jakadanci a ƙasar Yaman, ya zama ambasada na musulunci. Annabi na da rai, amma kafin ya tafi, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, sai Annabi ya zaunar da shi, duk da basirarsa da fasaharsa, Annabi ya mai bita sanin makamar aiki kafin ya shiga ƙasar Yaman. Abinda Annabi ya gane, ya ce, "Mu'azu, mutane."
Mutanen da za ka samu ba pagan ba ne, ba jahilai ba ne, suna da ilimi na littafi daga sama. Kar ka afka musu. In ka je, ga hanyar da za ka bi don ka ci nasara a wajen aikin da muka tura ka na da'awa zuwa ga Allah. Annabi ya ce mai: "Innaka ta'ati qauman min ahli kitab, fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, fa innahum ata'u lidhalik fa'alimuhum anna Allah qad iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, fa innahum ata'u lidhalik fa'alimuhum anna Allah qad iftarada sadaqatan fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim, fa innahum ata'u lidhalik fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, wattaqi da'wata al-mazlum fa innahu laysa bainahu wa bayna Allah hijab." Ya ƴan uwa, duk abin da za a yi in babu tauhidi, to tamkar gini ne babu foundation, ba zai yi amfani ba. Tauhidi, Allah shine shaida na farko akan babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Shaida ta biyu, mala'ikun Allah. Shaida ta uku, malamai, shi ma malami wanda ke tsaye da adalci, kamar yadda Allah ya gaya mana suratu Ali Imran.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah shine shaida ta farko ala wahdaniyati. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa. Allah ya shaida lallai shine abin bauta na gaskiya ƙwaya ɗaya. Kaga shine shaida ta farko. Su waye shaidu na biyu? Sai Allah ya ce wal mala'ika, sai mala'iku. Su waye shaidu na uku? Wa ulul ilmi, malamai kenan, magada annabawa, malamai dangin annabawa, ulul ilmi. Amma kowanne karabitin malami qa'iman bil qist, wanda ya tsaya da adalci. La ilaha illa huwa al azizul hakim. Dan uwa, idan shirka ta shiga gari ko shirka ta shiga gida, to takan rusa aiki, takan lalata aikin mutum. Shi yasa babban tarkon da shedan ke so ya ɗana shine tarko na shirka da Allah. In ya kama ka a nan, ya gama da kai. Annabi Ayyuba alaihi salam, Allah ya yi mai arziki, Allah ya ba shi ɗaya, Allah ya ba shi jama'a, kuma ga annabta. Sai Allah ya jarrabi Annabi Ayyuba, duka kuɗin nan suka ƙare saboda neman magani. Allah ya saka mai jinya. Kadiba Ibnu Kathir, tafsirin Qur'an al-Azim na Ibnu Kathir, ya ce bikin Annabi Ayyuba waje da ciki ba inda baya ciwo. Daidai inda za ka ɗauki allura, kalli kan allura ka soka jikin Annabi Ayyuba, ba inda baya mai ciwo. Allah ya ɗora mai jinya mai nauyi har sai an taimaka mishi. Bai iya sallah sai matar shi ta taimaka mishi. Duk abin da ya mallaka wajen neman magani ya ƙare. Yadda mana matar shi ke sa ta yi aikatau, abin da aka ɗan biya ta, ita za ta ɗauko ta ciyar da Annabi Ayyuba, ta kuma taimaka mai ta kama shi yayi ibada. Allah ya jarrabi Annabi Ayyuba cikin wannan jiya har shekara 18 yana kwance. Gida Ibnu Kafir, shekara 18, amma matan nan ba ta gajiyawa ba, kullum tana ne tsaye akan mijinta. Duk kuɗin suka ƙare, bayan da Allah ya ba su, yana wannan jinya Allah ya riƙa karɓar rayukansu, duk suka ƙare, daga shi sai ita. An jarrabe shi a lafiyarsa, an jarrabe shi a dukiyarsa, an jarrabe shi a 'ya'yan da Allah ya ba shi, kowa ya watsi. Annabin Allah ne. Wata rana shedan yana so ya shiga gidan annabta, yana so ya shiga gidan Annabi Ayyuba, dan shi Annabi Ayyuba yana da isma, duk wani annabin Allah ma'asumi ne. Sai ya bi ta ta matar. Kadiba yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, shedan sai ya ɗauko irin ƙaton akwati wayanda masu magani ke zuwa su buɗe, a tara hanya, a tara mutane, ana bayanin magunguna. Ya tara mutane, sai ga matar Annabi Ayyuba ta taho za ta wuce, ta ga wannan taro sai ta tsaya, yana ta da magani. To tana da majinyaci a gida kuma ana neman waraka, sai ta matso ta ce: "Ya kai wannan bawan Allah, mijina yau shekara 18 yana kwanci ba lafiya, sai an kwantar, sai na taimaka mai yayi ibada. Ko kana da maganin da zaka taimaka masa?" Yace: "Akwai magani, akwai magani. Nawa za mu baka?" Yace: "Sai ya warke."
Ki biya ni wani abu ba sai ya warke. Kaga za a ƙara samun natsuwa. Ya ce amma in kin je ki gaya mai abu ɗaya ne, sai an yanka. Sai an yanka. To ita hankalinta bai kawo ba cewa Iblis ne, ashe ya zo a siffar ɗan adam, ya tara hanya ne ba don kowa ba saboda matar Annabi Ayyuba. Yana so ya kai shirka gidan Annabi Ayyuba. Tana farin ciki, ya ba ta maganin, jikin tana ruwa, mijinta zai samu sauƙi, ta dawo. To kafin ta zo ta yi latti, ta ɓata lokaci a wurin, ta yi latti. Sai ran Annabi Ayyuba ya ɓaci, tana ina ba ta zo ta taimaka mai ya sallah ba, ga lokaci ya yi. Tana isowa ita kuma da farin cikinta, ya ce ina kika tsaya? Ta ce ai wani mai magani ne, ka biyar da muka ya ce a yanka. Sai Annabi Ayyuba ya gane Iblis, sai ran shi ya ƙara ɓaci. Ya ce na rantse da Allah, idan Allah ya bani lafiya sai na miki bulala 100 saboda ladabi, sai na miki bulala 100 saboda ladabi. Kalima annabin Allah, wato ran shi ya ɓaci, an shigo da shirka. Malam, duk mutumin da zaka je neman magani ya ce sai an yanka, kuma abin da zai yanka din ya kawo maka wata sifa, sun fi amfani da baƙaƙi, baƙar kaza, baƙar akuya, baƙin sa, baƙin bunsuru, baƙin raƙumi, an gane ko? To duk wanda zaka ga yayi irin wannan azub da jini, to maza ka fita daga hanyarsa, ba Allah ya kama ba. Wallahi ba Allah ya kama ba. Haka ya gaya wa Annabi Ayyuba a yanka, shi ne ma sai ga kala ba, amma ya gane Iblis. Dan Annabi Ayyuba ya ɓaci, ta gane ran shi ya ɓaci, kuma ga alwashin da ya yi alƙawari ya rantsi, sai ya mata bulala 100 in ya warke. Ana nan Annabi Ayyuba sai ya koma ga Allah, ciwo ya yi tsanani, yana addu'a. Sai Allah ya ce shuri ƙasa. Allah ya kawo lokacin da za a anshi ijaba shi a bashi lafiya. Shine Allah ya gaya mana a suratu Sad: wa dhkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Jamil.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. وخذ بيدك ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Wa wahabna lahu. Sannan
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث.
Don me alaramma?
إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Tana daga Allah ga Annabi Ayyuba. Allah ya ce wa dhkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu, kuma ka ambaci bawan mu Ayyuba yayin da ya roƙi ubangijinsa. Duk wata masifa an koma wa Allah za ta yayi. Yayi addu'a, sai ya gabatar da ladabi na addu'a. Kaga duk wata larura daga Allah ne, amma tunda mummunan abu ne, damuwa ce, sai ya ce anni masani shaytanu bi nusbin wa azab. Yace shaytan ya same ni, ya shafe ni bi nusbin wa azab, da wahala ta rayuwa da raɗaɗi a cikin gangan jikina, don kullum ba iya saboda azabar da yake ji. To Allah ya karɓi addu'arsa, sai Allah ya ce urkudu bi rijlika, ka shuri ƙasa da ƙafarka. Kamar yana abin nan kawai sababi ake so ya sa dunduniyar ƙafar shi ya shuri ƙasa. Yana shurin ƙasa sai ga ruwa yana fita a daidai gurin. Allah ya ce hada mubtasalun baridun wa sharab. Wannan ruwan da ke fita mubtasal, wurin da wurin yin wanka ne, ka ɗiba ka yi wanka, duk cutar da ke fatar ka wadda ta dame ka za ta mutu. Wa sharab, da sha, ka ɗiba ka sha, duk rashin lafiyar da ke jikinka zai warke. Annabi Ayyuba ya ɗiba ya yi wanka, ya ɗiba ya sha, sai ya warke. Allah ya ba shi lafiya. Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Ƴaƴan da ya rasa, Allah ya ce muka sake mayar mai da kyautar su. Kai ba ma ba, muka ninka mai kwatankwacin su. Bayan an ba shi matar ta haifa adadin ƴaƴan, ta sake haihuwar kwatankwacin su. Rahmatan minna, Allah ce don jin kai da rahama daga wajen wa dhikra li ulil albab, da kuma tunasarwa da wa'azi ga masu hankali. Ba an gama ba? Ai ya ce sai matarsa bulala 100. Sai Allah ya ce Annabi Ayyuba, matarka ta yi aiki, kar ka mata bulala 100, kuma ba za ba kar Bi yadika digithan fadrib bihi. Ka ɗauki shuri guda ƙwaya 100 a dunkule guri guda, shine digis. Yanzu kamar tsintsiya ta laushi yadda ake shara, in ka zo kana irga ta, ka san ai ba ta da zafi. Ƙwaya 100 a ɗaure ta guri guda wanda ake shara, ƙwaya 100 shine digis. Ka ɗaure tsintsiya ko ciyawa ƙwaya 100 ka irga, Allah ce ka buge ta duka ɗaya kawai. Wala tahnas, kar ka kakkare rantsuwarka da kafara, ba sai ka yi kafara ba, ka buge ta duka ɗaya. Allahu akbar. Inna wajadnahu sabira. Da Allah ka ji kuma daga Allah. Shekara 18 Allah ya ce inna wajadnahu sabira. Lalle mun samu annabi Ayyuba mai haƙuri ne. Ni'mal abdu, ma dalla da bawa annabi Ayyuba. Innahu awwab, mai yawan kokkomawa ne zuwa ga Allah. Shi sa ku ɗan uwa, mu yi ƙoƙari mu tsaya akan tauhidi. Kar mu yadda shirka ta shigo garuruwanmu, kar mu yadda shirka ta shigo gidajenmu, kar mu yadda shirka ta shigo fadojinmu, kar mu yadda shirka ta shigo ƙasarmu ko jiharmu ko yankinmu ko area da muke. Da an zo wani baƙon mushriki ya zo, ranka ya daɗe mai girma hakimi, a tsaye kuke, fadar ku, kujerar ku tsaye take, a yi maza a gurfanar da shi gaban iyayenmu limamai. Da an ga alama babu Allah a gabansa, a sa mai doka. Mun zo lokaci mai haɗari malam, wanda wayannan rashin zaman lafiya ya sa mutane na ta rabuwa da imaninsu. Mutum ya zo ya raba ku da kuɗin ku, ya raba ku da imaninku. Abin da zai kawo ma shi da kanshi ya san ƙarya yake. Mu taka tsantsan yan uwa, mu tsira da imanin mu. Duk mutumin da ya samu ya je gaban Allah da tauhidi ya yi nasara. Duk aikin da ka tara na laifi, ana fata ka tsira gaban Allah in dai ka je da tauhidi. Akwai hadisi wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito da Ibn Majah da al-Imam al-Hakim. Albani ya kawo shi, ya inganta shi a cikin as-silsilatu sahiha, daga Abdullahi dan Amr dan As, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: yusahu bi rajulin min ummati yawm al-qiyamati ala ru'us al-khalaiq, fayunsharu lahu 99 sijilla, kullu sijillin madda al-basar. ثم يقول الله عز وجل: هل تنكر من هذا شيئا؟ فيقول: لا يا رب. فيقول: هل ظلمك كتبتي الحافظون؟ فيقول: لا يا رب. فيقول: ألك عذر؟ ألك حسنة؟ فيهاب الرجل فيقول: لا. فيقول: بلى، إن لك عندنا حسنة، وإنه لا ظلم عليك اليوم. فتخرج له بطاقة فيها أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. قال: فيقول: يا رب، ما هذه البطاقة وهذه السجلات؟ فيقول: إنك لا تظلم. فتوضع السجلات في كفة والفضيلة والبطاقة في كفة، فطاشت السجلات وثقلت البطاقة. Annabi ya ce a farfajiyar alkiyama duk an haɗu, ga maza ga mata ga annabawa, duka alkiyama ta tsayu. A filin alkiyama Allah zai sa a yi kowa, a kira sunan mutum, yusahu bi rajulin min ummati yawm alkiyama. Za a yi kowa game da wani mutum an kaza a kai shi kotun Allah. A ru'usul khalaiq za a zo da shi gaban Allah. Idan aka kawo shi gaban Allah, ma'aiki ya ce fa yunsharu lahu 99 sijilla, wato fayil ne na zunubi guda 99 za a ta zazzage mai su. Ana zazzage fayil, sai an zazzage mai fayil 99, 101. Kullu sijillin maddal basar, kowanne fayil ƙwaya ɗaya in ka ɗaga idon ka, ka iya ganin idon ka. Kamar yanzu a ce tabarma ce ko kafin an naɗe, kana tura shi, kana buɗe shi, haka fayil idan aka gama shi, kowanne fayil ɗaya iya ganin ido. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce da shi: akwai abin da kake musu a cikin wannan? Thumma yaqulu Allahu azza wa jalla: hal tunkiru min hadha shay'an? Akwai abin da kake musu cikin wannan? Fa yaqulu: la ya rab. Sai ce: a ya Ubangiji. Sai Allah ya sake tambayar shi ya ce: shin mala'iku na rubuta sun zalunce ka? A zalamaka katabatiyal hafizun? Mala'iku na masu rubuta alhaki sun zalunce ka? Fa yaqulu: la ya rab. Sai ce: a ya Ubangiji. Sai Allah ya sake cewa da shi: alaka uzrun, alaka hasana? Kana da uzurin da zaka bani akan wannan zunubin? Kana da wani lada da kai a duniya? Fa yahabu rajulu fa yaqulu la. Sai mutumin ya tsorata ya ce a'a.
Fa yaqulu bala, da kanshi sai Allah ya ce kana da kyakkyawan aiki a wajenmu. Wa innahu la zulma alayka al-yawm, kuma ba za a zalunce ka ba a yau. Fa tukhraj lahu bidaqatun, sai a fito mai da ID card. ID card da Allah barin tambaye mu, a ina ake sa ID card? Ba aljihu ba, takarda ta shaidar aiki, wannan ID card da ake laminate, ID card. Sai a ɗauko mai a fito mai da ID card. Ashe memba ne na tauhidi, Allah ya taimake shi ya rayu babu shirka, Allah ya san bai taɓa haɗa shi da wani ba. Sai a fito mai da ID card, abinda ke rubuta a cikin ID card ɗin kalmatu shahada, wannan kalmar da annabawa suke rubuta mana a kanta. Ka idan ya kalli wannan ɗan ID card ɗin da wannan fayil 99, sai ce ya Ubangiji, ma hadhihi sijillat ma hadhihi bidaqa, waɗannan fayil fayil ya wa za su da wannan ɗan ID card ɗin? Sai Allah ya ce yau ba za a zalunce ka ba, ba zalunci a yau. Wato ma'aunin lahira yana gaban Allah. Sai Allah ya sa a kwashe fayil 99 a sa a hannun sikeli, a ɗauko ID card, sai an fara jibga fayil ɗin nan sun daura, sai Allah ya ɗauki wannan ID card na la ilaha illallah sai a ɗora a ɗaya hannun sikeli. Manzon Allah ya ce faɗa shati sijillatu wa faqlatul bidaqa, billahi allazi ba abin da yi na la ilaha illallah. In dai musulmi ya rayu a kanta, ya yi aiki da ita, ya tsaya a kanta, ya kiyaye tauhidinsa da imaninsa, ya tsira. Ashe duk wanda ya zama memba na tauhidi na gaskiya ya je lahira, ana fata ya tsallake gaban Allah, ana fata ya samu sauƙi gaban Allah. Shi yasa ya ku ɗan uwa, kaga rayuwa da tauhidi ita ce abin da ya kamata dukkan musulmi ya yi ƙoƙari ya yi riƙo ya tsaya a kai domin ya gama lafiya. Shirka da Allah bala'i ce. Aran ma Allah ya gaya mana a suratul Jinn: wa annal masajida lillahi.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wa annal masajida lillah, haka Allah ya ce, lallai masajid wajajen yin sujada na Allah ne, wuraren yin sujada na Allah ne, shi kaɗai ne da su. Kaga sai aka jingina su ga Allah, idafatu tashrif wa ta'zim, jinginawa don a nuna girman waɗannan gurare. Fala tad'u ma Allahi ahada, kar ku bauta ma wani tare da Allah a wuraren nan na sujada, ko waye, duk matsayinsa ba ya da abota ne a wannan guri, Allah kawai ake bauta. Sai malamai suka yi fassara biyu. Fassara ta farko sai almasajid ana nufin masallaci. Mu al'ummar annabi ko ina an sanya mana shi masallaci, wurin da za ku bauta wa Allah ku yi ibada. Kar ku kira wani a masallaci tare da Allah, ku bauta wa Allah shi kadai, ba kiran kowa sai Allah, kira na bauta. Ina fata mun gane, Allah kadai ake bauta da duk wanda ya kira wani tare da Allah a masallaci, kira na bauta da girmamawa da nufin bauta masa, to wannan mushriki na faɗa ramin hatsari. Allah kawai ake ma. Fasara ta biyu, almasajid wuraren da ɗan adam yake sujada da su. Shi yasa hadisi ingantacce manzon Allah ya ce umirtu ana asjuda ala sab'ati a'zumi aljabaha wa ashara ila anfihi bi yadihi wal yadaini wal rukbataini wa atrafil qadamai. Annabi ya ce an umarce ni in yi sujada akan kasusuwa guda bakwai. Sai annabi ya ce aljabaha, ya faɗa da bakin goshi, sai ya nuna hanci. Wani yana nuna kenan idan za ka yi sujada a sallah akwai masu ɗora goshi, hancin su da wani ba bai taɓa ƙasa ba. Shi yasa da annabi ya faɗa goshi sai ya nuna hanci, sai ya nuna hanci. Mun samu nawa kenan?
Ɗaya.
Sai annabi ya ce hannaye biyu, sai gwiwoyi biyu, sai gefen dugadugan wasu can da kake kafe su a ƙasa. Waɗannan gaɓoɓi ba a bauta ma kowa sai wa? Sai Allah. Allah ka raba mu da shirka da kai. Shirka wannan kalma na ga mai gabatarwa ya matso, amma alaran ma ba lokaci. Na so mu kawo rabin dozin sunayenta a cikin Alƙur'ani da Allah ya faɗa daban-daban. Ku ji Allah aran ma ya rattala. Wato wannan kalma mu roƙi Allah ya karɓi rayuwar mu akan ta. Kalmar tauhidi, kar ka yadda shirka ya shiga aikinka. Duk abin da ya zama haɗa Allah da wani ne, to ka sanya katanga ta rodi ta bakin ƙarfe tsakaninka da wannan aikin. Ba don komi ba, don ka samu ka gama lafiya. Ɗan uwa, yanayi na lokaci, kuma muna tare da mai girma uban ƙasa hakimin Kajuru da iyayenmu limamai wanda za su koma domin jagorantar sallah.
Da kuma ga iyayenmu mata wanda na san ana so a koma a shiga kicin domin a dafa ma iyalai da mai gida abinci. Za mu taƙaita da waɗannan kalmomi. Ina roƙon Allah, wannan gari na Buda da ƙaramar hukumar Kajuru da sauran ƙananan hukumominmu na jihar Kaduna da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan hali da muke a ciki, Allah ka amintar da mu, ka kawo mana sauƙi daga gare shi. Allah ka ba mu ikon komawa gare ka da kyautata ayyukanmu. Muna roƙonka ya Allah, ka amintar da mu daga dukkan abin da muke so. Sannan da Allah ku zama masu ɗa'a. Wannan ya nuna garin nan akwai ladabi. Abin da ya faru a Maraban Jos na kashe wata malama mai karanta da Islamiyya, Malama Ummul Khair, mun faɗi muna ƙara faɗi, wannan yana nuna rashin biyayya ga shugabanci. Ba shugabanci. Duk inda akwai shugabanci, wani wanda zai ce a bari a bari, bai kamata wannan abin ya faru ba. Kuma duk al'ummar da ta rasa shugaba za ta rayuwa irin ta dabbobi. Shi sa ka ga musulunci, ka iya sallah ai, ka iya ruku'u, ka iya sujada, ka iya karatu, kullum sai a ce ka bi liman sau biyar. Da Allah da ka kabbara harama bai yi ba, ko daidai kai da shi baka da sallah. Liman yana Allahu akbar kana yi inna ma ju'ila al-imama li yutamma bihi. Yanzu yau juma'a duk mun haɗu ga limaman mu na juma'a sai hannun bari sun mana huɗu ba sun sako juma'a, duk ne mu kulle mu haɗu sallah biyar. In dai ka je jami'i sai ka bi liman. Ga mu haɗu iri biyu a bayan masallatan idi, Arfa ta zo duk duniya ta haɗu ƙarƙashin limamin Arfa. Wai haka nan ake wannan don a nuna mana shugabanci. Duk al'ummar da ba wanda zai ce a bari a bari, ta gama asara. Matasa, ku girmama shugabanninku, ku girmama na gaba da ku, ku ji tsoron Allah. Yau na yi imani wanda suka yi aikin nan suna nan cikin nadama, wallahi suna cikin nadama. Na rantse da Allah, ko sakin su aka yi, Allah ba zai bar jinin wannan matar ba. Allah ba ya son zalunci. Da haka muna fata Allah ya ba mu ikon sauraron wa'azi da jin maganin na gaba da mu da ƙoƙarin gyara zakatan mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.